Waƙar tarbiyya kashi ta ɗaya yanki na biyu. Na dogare ga Ubangiji, sarkin da bai ce ya gaji, ka nufe mu ni in faɗa aji, amma da yardan mai shiya, tsira aminci ɗaukaka, yarda da ceto su duka, ga nabiyuna wa rasuluka shi ne tamamul anbiya. Mu ne mutan Najeriya, ba yau da gobe ba ko jiya, wasu ba su so a yi gaskiya, balle a ƙarfafa tarbiya. To gashi Allah ya nufa, wannan asirin ya rufa, to zai mu taru mu ƙarfafa mashuwa gabanin gaskiya. Ga shugabannin gwamnati da sarakuna da firabiti da suke kiran al'ummati da nufin a maido tarbiya. Suka ce mu taru mu taimaka da nufin ƙasar mu ta ɗaukaka, an danƙa nama ga wuƙa a hannun hukumar gaskiya. To kai talaka yi dariya, in ka gama ka yi godiya, gorabu sarkin gaskiya da ya ɗora yawo a kan jiya. Mun samu gwamnati jaruma, mai maganin azaluma, wasu za su gyaru da laluma, wasu fa'ida tsabgan tsamiya. Mulkin ƙasa dai dole ne, duk masu mulki dole ne, dokar ƙasa dokar mu ne, ta haɗe ƙasan nan bai ɗaya. Wasu datti in aka sa ruwa, da su sabulu ke wankuwa, wasu sai da mai ke wankuwa, wasu har akan ji ƙazamiya. Dokar ƙasa dokar mu ne, daɗin ƙasa daɗin mu ne, fitinan ƙasa fitinan mu ne, Allah kiyaye Nijeriya. Jirgin sama jirgin ƙasa, jirgin ruwa motar ƙasa, bari nuna ƙarfi ko isa, ka zama mutum mai gaskiya. Ta wajen shiga jama'a kuma, ka zama mutum mai laluma, ba fankama ba da gardama, zai nuna baka da tarbiya. Mai son ganin likita ya je, cuta ta sirri ko waje, in ka bi layi zai ka je, shi za kira ku da ɗaiɗaya. Don kar ka kawo hatsanuwa, cutar ka zai daɗa ƙaruwa, sauƙi a sannu take zuwa, ciwo cikin sa'a ɗaya. Banki wajen ajiyan kuɗi, koko wajen karɓar kuɗi, ƙaramar kuɗi babban kuɗi, ka zama mutum mai gaskiya. In babu layi sai shiga, in an yi layi don shiga, ba nuna fifi ko shiga, zai nuna kasan tarbiya. Ko kasuwa ko kamfani, haƙuri ake da halin wani, kai ma halinka agun wani, haka za yi gaba ka da gaskiya. Abu in ya faru a hankura, sai in abin ya gagara, wasu ma a ce masu ƙaddara, shi ne alamun tarbiya. Wani ko da an ce gafara, ka ganan da nan ya tunzura, da makangara da magagara, ba ta wusayi ba tarbiya. Bari mata baƙo ɗan gida, ka ishe yana bayan gida, bisa kwalbati ko kan gada, sunansa dabba saniya. Ya tsugunne ko ana gani, wai ya zamo ɗan zamani, ko dai macutar zamani, banza marasa tarbiya. Ciniki idan na samuwa, ke sa yawan ‘yan kasuwa, to karuwai na ƙaruwa, to karuwai na ƙaruwa, tushen marasa tarbiya. Sai a lura a hankali, nan sai a lura a hankali, wasu karuwai ke dandali, wasu sai kana billawali, ka ishe suna ta abin tsiya, haɗa shuɗi-shuɗi da shuɗiya, nan ne abin kan gauraya, sai an bi doka bai ɗaya, shine alamun tarbiya. In za a je hana karuwai, a haɗa da mai son karuwai, da ma'aikata kuma karuwai, wasu na da aure ɗaiɗaya. Ga ‘yarka ko kuma ‘yar uwa, su ba ka son su yi karuwa, amma kana son karuwa, ‘yarwa kake so tambaya. Taro a zaɓi sarauniya, don kyanta ko iya duniya, ɗa'a da mai tarbiya ya kula da wannan ƙungiya. Ba wai yawan duka ba ne, yaro kamar jaki ba ne, ka sanar da shi abu kowane kan gaskiya bisa tarbiya.
Ku ɗalibai almajirai, ilimi akwai daraja garai, mai sonsa sai ya sai da rai, ilimi fitillan gaskiya, rana dare haske duhu, ɗari ta kai ko an ruhu, ku matsa ku haska cikin duhu, ɗa'a ta samu da tarbiya. Ku ɗalibai in gaya muku, tsaraba guda da na ka muku, komai izan ya matsa muku, ku faɗi ta hanyar gaskiya. Wasu sun shigo muku sun fake, an bincika kuma sun maƙe, wannan da wancan kai da ke, kuma gashi ba su da tarbiya. To malamai hakkinku ne, in kun bari laifinku ne, ladabi da ɗa'a dole ne, a gwada ma yara tarbiya. Kai malami mai tarbiya, ka gwada akan bisa gaskiya, in ko ka ɗau son zuciya, can za mu ji ku tarariya. Ai malami kuwa babba ne, gun ɗalibi ma baba ne, ita malama kuwa mama ne, gun ɗalibi mai tarbiya. Jama'a ina rigima ta zo, tun ran da warwaso ta zo, aka jefa ƙoƙi ta kan gizo, muka san akwai son zuciya. To ban gama ba ina zuwa, zan tuntuɓo 'yan kasuwa, sata fashe da kuɗin ruwa, mai yinsa ba shi da tarbiya. 'Yan kasuwa a yi hattara, riba kaɗan na a hankura, abu ka saya shi kwabo 9, ka saya a kan naira 1. Amma waɗansu cikinku ne, ke sa ake zargin ku ne, ku yi bincike ku gwada su ne, ma wanda ke gwada tarbiya. Allah ya sauwaƙe tsautsayi, yaya Musa kai da su yi, mai lafiya ba tausayi, ko a'a ba shi da tarbiya. Jama'a ku dubi abin hawa a cikin gari ko kasuwa, sai son gudu ba gun zuwa, haɗari ya samu ɗawainiya. Sai an taho gun bincike, a gaba takardu ma cike, ko babu birki ya ake sunan shi ba shi da tarbiya, ko nashi ko ba nashi ba, bai san fa dokokinta ba, inda ya hau bai faɗi ba, a ganinsa shi ma ya iya. Aikin da 'yan sanda gaba, su tsare ka ni ban san ka ba, doka ba zai ƙyale ka ba, sai sun gwada maka tarbiya. Rediyo mai hoto kuwa, sinima da wasu kiɗan rawa, wasu na daɗa mana ƙaruwa, wasu ko suna rage tarbiya. Rediyo mai sauti mu je, mu roƙi ku yi mana agaji, sautin da kullum za mu ji ya zama yana daɗa tarbiya. Jama'a irin su kala-kala, wasu caca har da wala-wala, wasu don a ba su gudan dala, da sanin su sai su ƙi gaskiya. Ba su damu cutar kansu ba, ba su san mutuncin kansu ba, ba su damu me zai faru ba, su dai buƙata ya biya. Gun malaman allo kuwa, wasu sun daɗo mana damuwa, sun ɗauki hanyar rayuwa, wasu kan akwai son zuciya. Yaya musaki ya yi bara, mai lafiya kuma ya yi bara, in an rasa a yi damfara na rashin cikakken tarbiya. In dai karatu za ka yi, a garin ku can ma sai ka yi. Jama'a abin ban tausayi, almajirai a gidan giya. In mun gani muka shantake, a tika-tika abu zai tike, to yanzu ga igiya jike don ɗaure mai ƙin gaskiya. Mata suna gwada ƙoƙari, himma da ilimi zahiri, to ni ina yi muku shawari, ku daɗa da ɗa'a tarbiya. Magana guda kuma zan muku, in ma da zafi ya yi muku, wasu na ta lalata da ku, kuma ba su son ku na gaskiya. Ku yi ayyukanku na taimako, ki yi ƙoƙari tun sammako, yi faɗa ma kanki ki binciko, a maza ki auri guda ɗaya. Ya mu mutan Najeriya, mu guje wa mai son zuciya. Sirrin mutum in ka jiya, ka rufe ka bar ta a zuciya. Amma idan da rigingimu, har kaga zai cutar da mu, da waɗansu masu kula da mu, ka faɗi su yi masa tarbiya. Duk ɗan ƙasar Najeriya, dai so a gyara Nijeriya, hakkinka ne Najeriya ta zama ƙasa mai tarbiya. Kuma masu yawo ofishi, baza jita-jita ta ƙarƙashi, in sun ga an musu murmushi, su ko su ƙyalƙyala dariya. Daga yanzu gwamnati ta hana kowa ya je kuma zai shina, haka dai ta ce a gaya mana mu kula da ɗa'a tarbiya. An ce mu yi muku yekuwa, an mai da ofis kasuwa, Aikin yana da taruwa kan teburin mara tarbiya, baka damu kan aikinka ba, ko oho bai damu ba, bai san ana kallonsa ba, ga idonsa ba shi da tarbiya. Kayan hukuma ka riƙe a gidanka har wasu sun jiƙe, wasu ya sayar ya mallake, ku saka shi motar mariya. Jama'a idan ba mu farga ba, muka gyara halayenmu ba, kar ga alaman ci gaba ya zama na tonon rijiya. Ga dai misali kankani, ka gana ka kan ka gano wani, duk wanda shi ya yi lamuni abu in ya gagara zai biya. Kai dai uba ko uwa, kai dai uba ko ke uwa, mun ɗau amanan rayuwa, ‘ya'yanmu ko sun kai nawa sai mun gwada musu tarbiya. Kuma in abin ya gagara, ta kai gaɗa zai kangara, can ga hukuma na jira don gyara mai ƙin tarbiya. To mu iyaye mun shiri don ci da kai ba ƙoƙari, koya ma ɗanka zaman gari maza tun da sanyin safiya. Mun gode mai sama mai ƙasa, mai sanya nesa ta zo kusa, mai sa abin da yake ƙasa wata ran ya koma samaniya. Ni dai Muhammadu Ɗahiri, Jahun ta Bauchi cikin gari, nan zan tsaya bisa marmari, Allah ka maido tarbiya.